الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah godiya mai kowa mai komai da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Nurul Huda, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 1 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 1 ga watan 3, 2025 miladiya, don gabatar da tafsirinmu na wannan shekara na watan Ramadan, wanda za mu gabatar da shi a wannan shekara a wannan masallaci mai albarka na Nurul Huda, wanda za mu ci gaba daga inda muke yin tafsiri na mako-mako cikin Suratul Anfal. Za mu yi tafsiri ko za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin Suratul Anfal, wanda muna yin tafsirin tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah. Daka wannan shine zai zama zamanmu na farko a cikin wannan wata mai albarka, shine kuma zai zama zama na 15 a cikin sura. Da izinin Allah za mu tashi aya ta 41. Kafin nan muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya albarkaci rayuwarmu a cikin wannan wata, ya ba mu ikon aiwatar da ibada yanda ya dace, yanda ya kamata a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayi, bayi da za a ‘yanta su a cikin wannan wata. Yadda Allah ya nuna mana farkonsa, muna addu'a Allah ya kai mu ƙarshensa, ya kuma ba mu ikon azumtarsa. Abubuwa da za mu yi a ciki na ibada, tun daga azumi, salloli, sadakoki, sada zumunci da sauran abubuwa, karatun Alkur'ani da zikiri, muna addu'a Allah subhanahu wataala ya karɓa mana. Allah ya lilinka mana ladan wa'annan ayyuka namu linkin ba linkin. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, muna addu'a Allah ya ji kansu da rahama, ya gafarta musu, ya sa aljanna ce makomarsu. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya cika mana da imani. Wannan ƙasa tamu mai albarka, muna addu'a Allah ya ƙara mata albarka, ya ƙara mana zaman lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali, ya tabbatar mana da addinin mu, ya tabbatar mana da imanin mu. Shugabanninmu Allah ya ƙarfafe su, Allah subhanahu wataala ya jagorance su zuwa ga abin da yake shine daidai, ya kare su daga sharrin masu sharri wanda suke kulla mana sharri a wannan ƙasa. Allah ya san su, in masu shiryuwa ne Allah ya shiryar da su, su shiryu, su gyaru, su daina, su zama mutanen kirki. In ba masu shiryuwa ba ne, muna addu'a Allah subhanahu wataala ya yi mana maganin su, ya kuma kare mu daga sharrin su. Wannan ayar ta 41 muna cikin ta, darasin mu na ƙarshe kafin Ramadan. Muna cikin ayar, ba mu zo ƙarshen ta ba. Haka malam zai karanto daga farkonta, mu dan maimaita abin da muka karanta, mu tashi daga inda muka tsaya. Faɗin Allah ta'ala: wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل.
وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
Allah ta'ala ya ce wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walizul qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabil. Malan Allah ji kansa da rahama ya ce wa'lamu annama ghanimtum, ku sani kadai abin da kuka samu na ganima, ai akhastum min al-kuffari qahra, abin da kuka karɓa daga kafirai da ƙarfi ta hanyar yakar su, min shay'in na wani abu ko ma menene a matsayin ganima, fa anna lillahi khumsahu, to ku sani Allah shi yake da kaso ɗaya cikin biyar na wannan ganimar da kuka samu. Ya amuru fihi bima sha, Allah shi zai yi umarni a cikin wannan ganimar da abin da ya ga dama. Muna magana ne akan yaƙin Badar, wanda shine yaƙi na farko wanda aka fara a musulunci tsakanin musulmai da kafirai, kuma shine yaƙin da ya ba wa musulunci izza, ya ba wa musulunci ƙarfi da nasara. To idan aka yi yaƙi kuma akan samu nasara, a samu ganima. To wannan ganimar a can farkon surar sun yi tambaya a kanta, yas'alunaka anil anfali qulil anfalu lillahi war rasul, suna tambayar ka game da ganimomi, menene hukuncin ganimomi? Sai Allah ya ce ka ba su amsa ka ce ganimomi hukuncin su yana ga Allah da manzansa. Allah da manzansa su za su yi hukunci akan yadda za a yi da ganima. To a nan sai Allah ya kawo hukuncin yadda za a raba wannan ganimar. Abinda kuka samu na ganima, to Allah shi yake da kaso ɗaya cikin biyar, kasa gida biyar a ware kaso ɗaya, wannan kaso ne na Allah da manzansa. Shine ce walin rasuli, na Allah da manzansa su suke da kaso ɗaya. Walizul qurba, da kuma ma'abuta kusanci, shine wato dangin gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine ce qarabatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam min bani Hashim wa bani al-Muttalib. Ana nufin dangin manzan Allah wanda suke yan kabilar Banu Hashim da Banu Muttalib. A darasin da muka yi wanda ya wuce mun yi bayani akan me yasa aka keɓance Banu Hashim da Banu Muttalib. Mun kawo dalilai da hadisai akan wannan, wanda yake buƙata sai ya je saurari darasin ƙarshe wanda muka tsaya daga kansa. Wal yatama, da marayi, in an raba gida biyar, kaso ɗaya sai a bawa Allah da manzansa. Kaso na biyun, dama gida biyar aka raba, kaso ɗaya na Allah da manzansa, kaso na biyun na dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ahlul Baiti kenan. Wal yatama, kaso na uku shine za a bayar da shi ga marayi, su ne atfalul muslimin, jariran musulmai, alladhina halaka aba'uhum wa hum fuqara, wanda iyayensu suka hallaka suna talakawa, ma'ana suka mutu suna talakawa. To wannan yaran za a ɗibi kaso ɗaya na ganimar da aka samu, wato in aka raba ganimar gida biyar, in aka raba ganimar gida biyar, to za a ɗauki kaso ɗaya cikin ganimar. To wannan kaso ɗayan shine kuma za a raba gida biyar. An gane wannan? In aka samu ganima a jumlace za a raba ta gida biyar ne. Kaso huɗu za a raba wa mayaka, kaso huɗu. To wannan kaso guda da aka ware, to shine Allah yake raba shi gida biyar shi ma. Wannan kaso ɗayan za a raba shi gida biyar, kaso ɗaya cikin biyar ɗinsa na Allah da manzansa ne. Kaso ɗaya shine za a bayar da shi ga iyalan gidan manzan Allah, wanda shine Ahlul Baiti ɗinsa. Kaso ɗayan kuma shine za a bayar da shi ga marayi. Kaso na hudun shine ya ce wal masakin, da kuma talakawa mabukata. Maraya shine wanda mahaifinsa ya rasu. Mun yi bayani akan wane ne maraya, menene hukuncinsa. Shine ya ce wal masakin ay zawil haja min al muslimin, su ne ma'abuta buƙata daga cikin musulmi, shine talaka. Shi ma mun yi bayanin wane ne miskini, wane ne fakiri, menene bambanci tsakaninsu, duka a darasin ƙarshe mun yi wannan bayanin. Wabni sabil, da kuma wanda yake kan hanya guzurinsa ya yanke, shi za a ba kaso na biyar din, shine al-munqati'u fi safarihi min al-muslimin, wanda guzurinsa ya yanke daga cikin musulmi. Sai mala ya ce ai ma'ana yastahiquhu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wal asnaf al-arba'a, wanda yake cancantar wannan kaso ɗayan cikin biyar na ganima. In an raba ta gida biyar a ɗauki kaso ɗaya, Wanda yake cancantar wannan kaso ɗayan shine manzon Allah da kuma asnaf ɗin nan guda huɗu. Asnaf guda huɗu kuma su ne dangin gidansa da marayi da miskinai da kuma wanda guzurinsu ya yanke musu akan hanya. Alama kana yuqassimuhu min anna likullin khumusil khumus. Yace akan yanda manzo Allah ya saba rabawa, akan cewa kowanne za a bashi khumusin khumusi, khumusin khumusi. Mai khumusin khumusi? Shine a raba ganimar gaba ɗayanta gida biyar, sai a ɗauki kaso ɗaya, shine khumusi. Wannan khumusin shi ma sai a raba shi gida biyar, to kowanne sai a bashi kaso ɗaya. Kenan kowanne yana da khumusin khumusi. Manzon Allah, Allah da manzansa suna da khumusin khumusi, iyalan gidan manzan Allah suna da khumusin khumusi, marayi suna da khumusin khumusi, miskinai suna da khumusin khumusi, haka Ibnu sabil. Kenan khumusul khumus shine kaso ɗaya cikin biyar ɗin kaso ɗaya cikin biyar. Wato a raba ganiman gida biyar, a ɗauki kaso ɗaya, shi ma a raba shi gida biyar, to sai a raba ma wa'annan asnaf ɗin guda biyar. Kenan sai mutum ya sa hankali sosai zai gane wannan. A lokacin da manzo Allah yake raye haka yake rabawa. Wa ba'da wafatihi, bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sara sahmuhu ila ma ra'a al-imamu fihi, sai ka san manzon Allah ya koma zuwa ga abin da shugaba, shine halifa na musulmi, sarkin musulmi, zuwa ga abin da yake ganin ya dace a yi da shi. Tunda yanzu bayan wafatin manzon Allah, to akwai wanda zai hau kujeransa a matsayin khalifa ko a matsayin wani shugaba daga cikin shugaban musulmi. To shi zai duba ya ga wannan kaso na manzon Allah ya za a yi da shi. Ya ce wa inda Abi Hanifa, amma a wajen Imamu Abi Hanifa rahimahullahu ta'ala, saqata sahmuhu wa sahmu zawil qurba bi wafatihi. To kasan manzon Allah da kasan dangin iyalan gidansa, ma'ana danginsa iyalan gidansa, yakan faɗi. Wannan shine a abin a fahimtar Abu Hanifa. To amma wancan fahimta na farko shine ra'ayin jumhur, kuma shine magana mafi ƙarfi. Yace thumma al-akhmasu al-arba'a al-baqiya lil ghanimin. To sauran wancan kaso hudun da suka yi saura bayan wannan kaso guda ɗayan cikin biyar an raba shi gida biyar, an raba ma wa'innan da muka ambata. To wancan kaso hudun da suka yi saura, su kuma shi za a raba wa mayaka wanda suka yi yaƙin, su za a raba musu. Idan mutum a ƙasa yake yaƙi, za a ba shi kaso guda. Idan mutum akan doki yake yaƙi, to za a ba shi kaso biyu, wato za a ba shi kaso ɗaya, dokin sa kaso biyu, kaso ɗaya dokin sa kaso biyu. Da haka za a lissafe adadin mayaƙan. Misali a samu mutum 1000 ne, sannan suna da doki 500, muƙaddara akwai doki 500. To ya an tashi kasa ganimar gaba ɗaya, za a karkasa ta kashi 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 har gida 500,000, ko kuma har gida 2000, tunda shi doki biyu biyu za a bashi. Sai a kasa ganimar gida, karkasa ta gida 2000. Doki zai ɗauki kaso biyu biyu, kowane mutum zai ɗauki kaso ɗaya ɗaya. To haka za su raba ganima. Kowane mutum in akan doki kake, dokin ka kaso biyu, kai kuma ka ɗauki kaso ɗaya. Wanda shi kuma ba akan doki yake yaƙi ba, shi kuma zai ɗauki kasansa guda ɗaya. To haka ake raba ganima idan an yi yaƙi. Allah ya ce za ku raba wannan ganimar a haka yadda muka yi bayanin nan, in kuntum amantum billah, idan kun kasance kun yi imani da Allah, to fa'lamu dhalik, ku san wannan bayanin da muke muku. Wato ya ce ku san wannan bayanin da muke muku. Wa ma wannan ma din shi kuma atfun ne ala billah. Zaka ce in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina. Wannan ma din sai ya zama adafi ne akan wato billah, in kuntum amantum billah, ay anzalna ala abdina Muhammad, ala abdina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min al mala'ika wal ayat. Ma'ana da abin nan da muka saukarwa an bawanmu, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na mala'iku da suka sauko suka taya shi yaƙi, wal ayat, da kuma ayoyi da suka sauko ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To in kun yi imani da saukar wa'annan mala'ikun, kun yi imani da manzon Allah da abin da aka saukar wa manzon Allah, kun yi imani da manzon, kun yi imani da Allah, kun yi imani da abin da aka saukar wa manzon Allah na mala'iku da ayoyin Alkur'ani, to ku kiyaye dokokin Allah a wajen rabon ganima, ku raba ta kamar yadda shari'a ta ce.
Yawmal furqan ay yawm Badar. Wannan wato ya faru ne, abin da aka saukar wa manzon Allah an saukar masa da shi ne a ranar yaƙin Badar. Mana an saukar wa manzon Allah mala'iku da suka taya shi yaƙi yawmal furqan, a ranar rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Shine malai ya ce ay yawma Badar alfariqu bainal haqqi wal batil, wanda yake rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Yawmal taqal jam'an, ranar haɗuwar jama'a guda biyu, almuslimuna wal kafirun, ranar haɗuwar jama'ar musulmi da kafirai. Wallahu ala kulli shay'in qadir, shi kuma Allah mai iko ne akan dukkanin komai. Wa minhu, daga cikin abin da yayi na nuna ikonsa, nasrukum, ba ku nasara da yayi subhanahu wa ta'ala, ma qillatikum wa kasratihim, tare da kankancin yawan adadinku da kuma yawan adadinsu su kafirai. Su kafiran sun kai mutum 1000, amma su musulmin duka mutum 300 ne. Kafiran sun linka su uku, amma kuma duk da haka dan Allah ya nuna kuduransa sai Allah ya ba su nasara. Ku kashe wayoyin nan, ku sa su silanse, wanda wayoyinsu suke ƙara su sa su silanse, su yi haƙuri. Duk da yawan kafirai ɗin da ƙanƙantar musulmai ɗin, kafirai ɗin sun linka musulman gida uku, amma dan Allah ya nuna ƙuduransa, ya nuna nasara ba a yawa take ba, sai Allah ya ba wa musulmin nasara akan kafirai. Shi yasa Allah ya ce in kuntum amantum billah wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan yawmal taqal jam'an ay imtasilu ayyuhal mu'minun. Yace ku yi biyayya, ku kwatanta ya ku musulmai, ya ku masu imani, ma shara'nahu lakum fi qismatil ghanima, ma'ana ku aikata abin da muka shar'anta muku wajen rabon ganima, in kun kasance kun yi imani da Allah kuma kun yi imani da abin da aka saukarwa, muka saukarwa bawan mu wanda shine Annabi Muhammad na ayoyin littafi a ranar rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, a ranar haɗuwa tsakanin jama'u guda biyu, jama'ar musulmai da kuma jama'ar kafirai a yaƙin Badar. Abinda Allah ya saukar wa manzansa a ranar yaƙin Badar, wannan ya ƙunshi ayoyin Alkur'ani kamar da malam yayi bayani, sannan kuma yana kunsar abin da Allah ya saukar na mala'iku domin su tabbatar da muminai, su yi musu bishara da samun nasara, kamar da kuma yana kunsar wasu abubuwa da Allah ya saukar irin ruwan sama da Allah ya saukar domin ya ƙasa ta ƙasar gurin da yake rairayi ne ya sandare, kar su riƙa zamewa idan suna yaƙi, da sauran abubuwa da Allah ya saukar duka zai ƙunshi wannan. Ibn Ashur a cikin tafsirinsa, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce kana yawmu badrin fariqan bainal haqqi wal batil. Yace ranar Badar ya kasance rana ce ta bambancewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Da musulmai suna cikin kaskanci, har ma an koro su daga Makka sun dawo Madina, kuma ana ganin su ba komai ba ne. Sai da aka yi yaƙin Badar lokacin ne aka gane cewa su ma ashe ba kan wallasa ba ne ba. Li'annahu awwalu yawmin zahara fihi nasrul muslimin ad-du'afa 'ala al-mushrikin al-aqwiya. Ibn Ashur ya ce saboda shine rana ta farko da musulmai suka yi nasara, musulmai masu rauni akan mushrikai waɗanda suke masu ƙarfi. Yace to kaga wannan nasara ce, wa huwa nasrul wato al-muhiqqin al-azilla ala al-a'izza al-mubtilin. Sai zama nasara ce ta wanda suke kan gaskiya amma kuma suna cikin kaskanci. Su suke kan gaskiya amma kuma suna cikin kaskanci, sai suka yi nasara akan wanda suke kan bata amma kuma su suke da izza da ƙarfi da ɗaukaka da buwaya. Yace wa kafa bidhalika furqanan. Yace to abin da ya faru na nasara da musulmai suka yi akan kafirai a yaƙin Badar ya isa ya zamo rabewa wa tamyizan da bambancewa baina man hum alal haqqi wa man hum alal batil, tsakanin wanda suke kan gaskiya da wanda suke kan ƙarya. Idan kana kan gaskiyarka, kakka ji tsoron mai ƙarfi. In dai kana kan gaskiyarka, akan gaskiyarka kake kuma ka dogara ga Allah har zuciyarka, to kar ka ji tsoron mai ƙarfi, komai ƙarfinsa baya tare da nasara, baya tare da nasara. Ƙasashenmu na Afirka, musamman ƙasarmu ta Nijar, za ka samu muna cikin rauni, muna da rauni in an danganta da sauran ƙasashe irin na Turawa da sauran makiya da suke yaƙar mu. Sun fi mu ƙarfi, sun fi mu yawa, sun fi mu makamai, sun fi mu tattalin arziki da sauransu. Mu ko muna cikin rauni, muna da rauni in an danganta da nasu. Amma duk da haka da yake mu muke kan gaskiya, ƙasar tamu ce, kuma an ce an ba mu yancin mu, kuma ƙasar tamu ce, tamu ce ta iyayenmu da kakanninmu, ƙasar mu ce, a nan muke rayuwa.
Ƙasar mu ƙasar mu ce, da haka duk abin da yake cikin ƙasar na arziki kuma namu ne. To dole a bar mu da arzikinmu, kuma a bar mu mu gudanar da rayuwa yadda muke so. Ba wanda zai zo ya ce dole ga yadda yake so mu rayu, ga yadda muke so mu yake so mu bauta wa Allah. Yadda aka bar sauran arna suna arnancin su, mu ma sai a bar mu musulunci muke so mu yi musuluncin mu. Abin da ya shafi tattalin arzikin mu kuma a bar mu mu yi yadda muke so da shi, tunda namu ne. Amma sai aka zo ana yakar mu, ana yakar tunanin mu, ana ƙoƙarin canza mana addini, ana ƙoƙarin kuma canza duk wani abu da ya shafi tunani, duk abin da ya shafi tunaninmu, don a riba ce wannan tattali na arziki namu, da wanda muka sani ma da wanda babu mu sani ba, su sun san da shi. To lokacin da muka tashi muka ce muna buƙatar 'yancinmu, to kuma sai aka ce dan me? To kuma da aka fara yaƙin cacar baka da yaƙin barazana da zara ido, kuma ya zanto ba mu tsorata ba, sai zama Allah yake ta ba mu nasara. Za ka samu tun daga wancan lokaci har yanzu duk abin da suka kulla, kullama atfa'u naran lil harbi, kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. A duk lokacin da suka kunna wuta, wata wuta dan su yaƙe mu, sai Allah ya kashe wannan wutar. To Allah zai ci gaba da ba mu nasara matuƙar mun mayar da al'amarin mu zuwa ga Allah, mun kiyaye dokokin Allah, mun riƙe Allah, kuma mun riƙe gaskiyar mu. To Allah zai ci gaba da ba mu nasara, domin wannan al'ada ce ta Ubangiji. Duk wanda yake kan gaskiya to zai ba shi nasara ko da yana da rauni. Zai ba shi nasara akan makiyansa ko da ku shi din mai gaskiyar yana da rauni. Shi yasa zaka ga idan barawo ya shigo gidanka, zaka samu gabjeje ne ya fi ka ƙarfi, amma idan ka shigo ka kama shi sai ga yana ta karkarwa saboda ba da gaskiya. Idan kwarto ya shigo gidan wani, ko mai girman shi, in ka ratsa shi a gidanka za ga idan shi sun fito, sai ka ce idan muzuru. Haka za ka ga idan sun fito saboda a tsorace yake, baya da ƙarfi, baya da kuzari, saboda me? Baya da gaskiya. Wanda duk baya da gaskiya ce zai faɗa domin rashin gaskiya, zaka ga baya da kuzari. Sai kaga Allah ya bawa mai gaskiya nasara akan sa komai ƙarfinsa. Muna addu'a Allah ya ci gaba da mu nasara akan dukkan wasu makiyanmu. Shi yasa ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir. Shi kuma Allah mai iko ne akan dukkanin komai. Ai wallahu ala kulli shay'in qadir, la yu'jizuhu shay, ba abin da yake gagaransa. Wa min dhalika qudratuhu ala nasr almu'minin ala alkafirin. Yana daga cikin abin da yayi na nuna kuduransa bayar da nasara da yayi wa masu imani akan kafirai. Duk da su musulmai din kaɗan ne, kafiran din suna da yawa, amma Allah ya ba wa musulmai nasara. Wannan kaga kudura ce ta Allah subhanahu wataala yake nunawa a nan. Faɗin sa da ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir, al'adar Ubangiji ta gudana wajen ambato kuduransa a duk lokacin da ya ba ma wa'insu masu rauni nasara cikin bayinsa masu rauni wanda suke riƙe da addini. Idan ya ba su nasara, sai kaga ƙarshe in ya kawo bayanin a Ƙur'ani, sai kaga an rufe da bayani akan ƙaddara, akan abin da ya shafi mai abin nan, an shafe da akan ƙudura. Sai kaga Allah ya rufe ayoyin da bayanin ƙuduransa, kamar yadda ya faru a lokacin da ya magana akan yaƙin Ahzab a cikin suratul Ahzab. Allah ya ce wa awrathakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tat'uha, sai ya ce wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Bayan an rusa Ahzab, an rugurguza su, an koro aiko iska ta kore su, Allah ce wa awrathakum ardahum wa diyarahum, sai Allah ya gadar da ku ƙasar su da gidajensu, wa amwalahum da dukiyoyinsu, wa ardan lam tat'uha, da wata ƙasar da baku taka ta ba har yanzu. Kuna nan kuna jira, kuma nan gaba za ku ci nasara akan wannan ƙasar. Ake musu albishir akan wasu kasasai, akan ake musu albishir game da wa'insu kasaisayi tun kafin su ci nasara akan kasaisayin. Ake musu albishir cewa za su ci nasara akan wa'annan kasaisayin. Da ya zo ƙarshen bayani sai ce wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, kuma Allah ya kasance mai kudura ne akan dukkanin komai. Saboda suna da rauni, Allah ya ba su nasara. Sai Allah ya rufe bayani da kuduransa, nuna kudura. Haka akan abin da ya shafi sulhul Hudaybiyya, ya ce wa ukhra lam taqdiru alaiha qad ahata Allahu biha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Yace da wata ta daban lam taqdiru alaiha, wadda ba kwa samun iko akan ta, qad ahata Allahu biha, wadda Allah ya riga ya zagaye ta. Yace wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, kuma Allah ya kasance mai iko ne akan dukkanin komai.
To wayannan ayoyin dukkanin su zaka samu sun zo ne akan tsari ɗaya. Ma'anansa in kuntum du'afa ajizin, in kun kasance masu rauni gajiyayyi, fa huwa jalla wa ala qadirun qawi. To shi Allah da kuka riƙe mai ƙarfi ne, mai iko ne kuma mai ƙarfi ne shi. La ya'jizuhu an shay'in, ba wani abu da yake gagaransa. Fa innahu yansuru awliya'ahu wa yuqawwihim wa yuqdiruhum ala man huwa aqwa minhum. Allah subhanahu wataala yakan ba wa masoyansa nasara, ya karfafe su, ya kuma ba su nasara akan wanda ya fi su ƙarfi. Shi yasa ake rufe irin wannan ayoyi da magana akan nuna ko magana akan ayoyi da suke nuni zuwa ga kuduran Ubangiji subhanahu wataala. Sannan ya ce iz antum bil udwati dunya wa hum bil udwati al quswa war rakbu asfala minkum.
إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم.
Allah ta'ala ya ce iz antum bil udwati dunya wa hum bil udwati al quswa war rakbu asfala minkum. Malam Allah ya ji kansa da rahama ya ce iz badalun ne min yawm, iz ɗin nan badal ne na yawm da aka ce yawmal furqan, yawmal taqal jam'an. Iz antum ay yawma antum ka'inuna, mana a ranar da kuka, wato a ranar da ku ka'inuna kuka kasance bil udwati dunya, wato a udwa, wato gaba mafi kusanci da Madina, ay al qurba min al Madina, wato shi filin Badar din zaka samu yana da gefe guda biyu, kamar faɗin masallacin nan ne, akwai wannan gefen, akwai wannan gefen. Muƙaddara Madina tana wannan gefen, to kuma ga filin Badar faɗin masallacin nan. To tawagar da take wancan gefen ita tafi zama kusa da Madina fiye da tawagar da take wannan gefe na ƙarshe na filin Badar. Tunda in an zo filin Badar ɗin da za a yi yaƙi, ba tsakiyarsa za su zauna ba, kowanne yana gefe, wancan yana wancan gefen, wancan yana wancan gefen, kafin a haɗu a tsakiya domin a yi yaƙi. To musulmai su suke gefen ɓangaren da yake kusa da Madina, su kuma kafirai su suke gefen ɓangaren da ya fi nesa da Madina. To shine Allah subhanahu wataala yake suwaranta musu yadda abun ya kasance. Yace a yayin da kuka kasance bil udwati dunya ay al qurba min al Madina, a gefe ko ɓangaren ko kuma gabar da take mafi kusanci da Madina. Wa hiya bi dammi al aini wa kasriha, ana karanta ta da yi wa ainun din damma ko ayi wa ainun din kasra, ko ka ce udwa ko ka ce idwa. Shine janibul wadi, shine gefen rafi haka. Rafi shine farfajiya, wuri fili mai faɗi, fili wanda yake mai faɗi. To yana da gefe, zaka ga akwai gefen kudu, gefen arewa, gefen gabas, gefen yamma. To wannan wato geffa nashi kowanne ana kiransa janib, dukkaninsu jawanib ne nashi. To a lokacin da kuka kasance janibul wadi, a gefen rafin Badar, wa qala Abu Amru huwa al-makan al-murtafi. Abu Amr ya ce al-udwa, in aka ce al-udwatu shine guri da yake mai tudu haka, nan gaba rafi ne amma gefen kuma akwai tudu, zai zama kamar rafin tudu ya zagaye shi haka kowanne, sai zama kamar tsakiyan kwari ne kenan, shine guri wanda yake mai tudu. Wa hum bil udwati al quswa, su kuma kafiran, tawagar kafirai, rundunar kafirai suna a gaba wadda take mafi nisa da Madina, ai al bu'da minha, suna gabar da take mafi nisa daga Madina. War rakbu, su kuma ayarin Abu Sufyan, mun ce yaƙin Badar Abu Sufyan ya dawo daga Sham, sun yi kasuwanci sun samo dukiya da yawa, wanda wannan dukiyar yawancinta ta musulmai ce, wadda suka koro su aka yi suka yi hijira suka baro a Madina, suka kwashe suna kasuwanci. Sannan kuma duk wanda yake yaƙarka in ka tare shi ka ƙwace dukiyarsa, wannan dukiyar ganima ce. Sai manzo Allah ya ce aje a tare su, tunda an ji labarin sun dago daga Sham.
To kafin su wuce a je a tare su a ƙwace dukiyar. To ko da rundunar da manzo Allah ya aika ta tafi, ko manzo Allah ya fita tare da rundunarsa su mutum 313 ko 310 wani abu da malamai suka yi saɓani, ashe shi Abu Sufyan ya aiko 'yan leƙen asiri sun samo masa labarin cewa ai manzon Allah ya fito dan ya tare shi. To shine sai ya canza hanyar da ya saba biyowa, sai ya canza hanya. Shi manzo Allah ya tsammani zai biyo hanyar da ya saba bi, suka saba bi, ashe shi ya canza hanya, ya bi ta can gabar teku, gefen gabar tekun Maliya, wanda muka sani da tekun Maliya, Baharun Nil. Ta can gefe ya raba ya bi wata hanya wadda ba a saba bi ba, sai ya samu sai ya tseratar da wannan ayarin. To shine a nan Allah yake suwaranta yadda abin ya gudana, ya ce warrakbu asfala minkum, su kuma wato wannan abin nan mahaya ko kuma arrakbu, wannan tawaga ta fataki wanda suka fito daga fatauci daga ƙasar Sham, su kuma suna can asfala minkum, can ƙasa da ku, can jikin gabar tekun Nil. Shine ce mimma yalil bahar, daga can abin da yake biwa gabar kogin Maliya. Allah ya ce walau tawa'attum, wannan haduwar Allah ne ya shirya ta. Inda a ce alƙawarin haɗuwa kuka yi tsakaninku, inda a ce alƙawari kuka yi a haɗu a yaƙi, shine ya ce walau tawa'attum ay antum wan nafir lil qital, inda alƙawarin haɗuwa kuka yi tsakaninku da annafir. Annafir ita ce tawagar Abu Sufyan wanda suka fito domin yaƙar musulmi, domin su kare dukiyarsu ta Abu Sufyan. Wato shine tawagar Abu Jahal kenan, tawagar Abu Jahal wanda ya fito tare da wasu daga cikin kafiran Makka, manya-manyan kafiran Makka, wanda suka fito don su tseratar da dukiyarsu da take hannun Abu Sufyan. Sun ji labari da Abu Sufyan ya aika musu sako cewa ga manzo Allah ne ya fito zai tare mu ya ƙwace dukiyarku, da haka ku fito don ku cetar da, don ku tseratar da dukiyarku. To sun fito da niyyar su tseratar da dukiyar tasu. Kafin su fito daga garin Makka sai Abu Sufyan ya aika sako cewa ai ya samu ya tsallake, ya aika musu sako cewa ya tsallake rijiya da baya, don haka su koma, su koma ba sai sun fito ba. To shine aka yi shawaran a koma. Abu Jahal ya ce a'a, ai ba za a koma ba, sai mun je an kecere ni, sai mun nuna musu cewa wato bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne, in ji Abu Jahal, sai mun zo mun nuna musu. Sauran suka ba da shawara a koma, ya ce ba za a koma ba. To shine suka fito suka zo har Badar. To shi ma manzo Allah sai ya samu labari cewa ai waccan tawagan ta tsira, amma ga mushrikai nan sun taho Madina domin yaƙarsa. Mun yi wannan bayanin a baya. Har ya ba yayi shawara da sahabbai, wasu suka ce abu mu fito domin yaƙi ba, mu ba dan yaƙi muka fito ba, haka in mun ce za mu tunkare su za mu jefa kanmu cikin bala'i. Wasu kuma suka ce a'a, tunda Allah ya mana alƙawarin ɗaya daga cikin tawagogi guda biyu, Allah ya mana alƙawarin ihda ta'ifataini annaha lakum, ɗaya daga cikin tawagan nan guda biyu taku ce, ko dai al'ir ko annafir. To al'ir ya tsira, yanzu me ya rage? Annafir. Da haka dole za ku je ku yaƙe su. To shine aka fito aka zo aka yi wannan yaƙin. Allah yake cewa inda alƙawarin haɗuwa kuka yi, to da abin nan tsakanin ku da annafir ɗin lil qital lakhtalaftum fil mi'ad, lakhtalaftum fil mi'ad, to da kun saba akan a wannan alƙawarin, ba za ku cika ba. Walakin mala ya ce sai dai jama'akum bi ghairi mi'ad, Allah ya hada ku ba tare da kun yi alƙawari ba, ma'ana ba yi alƙawarin yaƙi ba, ba a shelanta yaƙi ba. Manzo Allah ga manufarsa abin da ya fito, su kuma su ma sun fito don su kare dukiyarsu, amma kuma sai Allah ya hada su aka yi yaƙi don Allah ya bayyana gaskiya. Allah ta'ala ya ce inda alƙawarin haɗuwa kuka yi domin ku yi yaƙi, to da kun saba, ma'ana da an samu wasu daga cikin ku sun saba, da an samu wasu daga cikin su sun saba, wasu daga cikin ku sun saba, amma sai Allah ya haɗa ku ba tare da kun yi alƙawarin haɗuwa ba. Me yasa Allah ya haka? Liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, domin Allah ya hukunta wani al'amari wanda ya kasance abin aikatawa ne, abin aikatawa fi ilmihi, a cikin iliminsa subhanahu wata'ala, wa huwa nasrul islam, wanda shine nasarar musulunci. Allah subhanahu wata'ala ya hukunta cewa a ran nan musulunci zai yi nasara, wa mahaqul kufri, a ran nan kuma kafirci zai disa shi.
Fa'ala dhalika, Allah yayi wannan liyahlika ay yakfura man halaka an bayyina, domin wanda zai hallaka ya hallaka akan hujja. Hallaka a nan ana nufin kafirci, shi yasa da ya ce liyahlika sai malai ya ce yakfura, domin ya kafurta. Wane ne man halaka? Wanda ya kafurtan an bayyana akan hujja, ay ba'da hujjatin zahira qamat alai, bayan hujja bayyananniya da ta tsayu a kansa. Sai zamo ya halaka bayan hujja, kada zamo ya halaka ya je lahira ce tuni Allah ban san meye dalili ba. Sai da Allah ya tsayar musu da hujja, kowace irin hujja da za su gane gaskiya, amma kuma suka kafirce. To so ake wanda zai kafirta ya kafirta akan hujja. Wa hiya nasrul mu'minina ma'a qillatihim. Bayyina din, hujja din da ta bayyana shine nasara da musulmai suka samu duk da kankantar su, duk da ƙarancin su. Musulmai sun samu nasara duk da waɗancan sun linka su gida uku, kuma ba su fito da niyyar yaƙi ba. Raƙumu biyar ne tare da su, sai doki ɗaya ko doki biyu ne. Da haka kaga ba su fito da niyyar yaƙi ba, amma duk da haka Allah ya ba su nasara. Wannan abun mamaki ne a tarihi, ba a taɓa samun a tarihi irin haka ya faru ba. To Allah ya yi haka ne don ya nuna mai hujja da take nuna cewa gaskiya tana tare da wa? Tana tare da musulmi. Abu Sufyan har addu'a yi, ya Allah ka ba wa wanda yake kan gaskiya nasara tsakanin mu da musulmi. Addu'a yi a gaban kafiran, in mu muke da gaskiya, mu da muke bin addinin iyaye da kakanni, muke sada zumunci, ba ma yanke zumunci, Allah ka ba mu nasara. Su kuma can da suke yanke zumunci, suke kaza suke kaza, in su suke da gaskiya, ma'ana wanda yake da gaskiya tsakanin mu, Allah ka bashi nasara. Kuma sai Allah ya ba wa manzo Allah nasara. Wannan me yake nunawa? Shi yake kan gaskiya. Ashe wanda ya ci gaba da kafircewa bayan wannan nasara da musulmai suka yi akan kafirai, ya ci gaba da kafircewa, to ya kafirce ne akan hujja, ya kafirce ne akan hujja. Shine ya ce wa hiya nasrul mu'minina ma'a qillatihim ala al-jaysh al-kasir, suka yi nasara akan runduna mai yawa. Wa Yahya ay yu'minu, sannan kuma yayi imani. Yahya a nan ana nufin yayi imani. Man hayya, wanda yayi imanin ala bayyina, akan hujja. Shi kuma wanda yayi imani ya zama yayi imani ne akan hujja. Wa anna Allah la samiun alim, kuma lalle Allah tabbas mai ji ne masani. Sai zama dangantakar ayar da ayar da ta gabata, a yayin da Allah subhanahu wataala ya ambato musu ranar haduwarsu, sai ya suwaranta musu halinsu yadda ya kasance, wato halinsu yadda halinsu ya kasance. Aka bayyana yadda suka kasance a cikin rauni, amma kuma tare da haka Allah ya ba su nasara. Wannan tunatarwa ce a gare su, dan kar su tsaya suna jayayya. Idan Allah ya ce ku yi kaza, su tsaya suna jayayya. Da Allah ya ce a je a yaƙi wannan rundunar, wasu daga cikinsu sun ce su ba su fito da niyyar yaƙi ba, amma aka je aka yi yaƙin aka samu nasara. Kenan nan gaba in Allah ya ba da umarni ko manzansa, ba jayayya. Abinda ake so a nuna musu kenan, ko da sun ga abin akwai haɗari, in dai har Allah ya ce a yi, manzon Allah ya ce a yi, to kawai ka aiwatar. Domin kuma a yi abin nan, a mayar da almutawa'a zuwa ga Allah. Duk wani abin da ya shafi biyayya da da'a ya zama tana koma ne zuwa ga Allah da manzansa, kai ya zama suna da wani ra'ayi. Ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Baya kasantuwa ga mumini namiji ko mace, inda muminin kirki ne, idan Allah da manzansa suka hukunta wani al'amari, ya zama kuma yana da zaɓi daga al'amarinsa. Mumini bai da zaɓi, abin da Allah da manzansa suka zaɓar masa shine nashi. To haka ake so musulmi su kasance. Allah ya ce iz antum bil udwati dunya wa hum bil udwati al quswa war rakbu asfala minkum. Ma'ana Allah ya rabe tsakanin ƙarya da gaskiya a lokacin da ku kuka sauka kuka kafa sansaninku a gabar filin Badar wanda yake mafi kusa da Madina, su kuma mushrikai suka kafa sansaninsu a gabar filin Badar wadda take mafi nesa da Madina. Su kuma wanda suke kan raƙuma ɗauke da dukiyar kasuwanci, wanda su ne mushrikai, su kuma suna a wani guri can a gefen teku, can ƙasa da ku, can gurin da yake biwa teku a gefen kogin Nil. Inda alkawarin haɗuwa kuka yi, Allah ya ce da kun saba, da kun saba wannan alkawarin. Amma sai Allah ya haɗa ku ba tare da kun yi alkawari ba.
Walakin liyaqdi Allah lahu amran kana maf'ula. Allah yayi haka domin ya hukunta wani al'amari wanda ya kasance maf'ulan, abun zartarwa ne. Ai walakin jama'akum Allah bi Badrin ala ghairi mi'adin bainakum wa bainahum liyansura Allahu almu'minina wa yu'izzahum, domin Allah ya bawa mu'minai nasara, ya ɗaukaka su, wa yuhlika alkafirina wa yuzillahum, ya kuma hallaka kafirai ya kaskanta su. Wa kana zalika qada'an muqaddaran la budda min wuqu'ihi, kuma ya zama wannan wani hukunci ne da Allah ya kaddara wanda dole zai auku. An samu hadisi daga Ubay bin Ka'ab, abin nan daga Ka'ab bin Malik radiyallahu anhu, ya ce inna ma kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wal muslimuna yuriduna 'ira Quraish. Manzo Allah ya fita da shi da mushrikai suna nufin su tare ayarin Qurayshawa, da wannan manufar suka fita, ba da niyyar yaƙi ba, shi yasa ma ba su fita da makamai ba. Hatta jama'a Allahu bainahum wa baina aduwwihim ala ghairi mi'ad, har sai da Allah ya hada tsakaninsu da maƙiyansu ba tare da alƙawarin haɗuwa ba. Hadisi yana Bukhari da Muslim. Allah ya yi haka liyahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Ana Allah ya hada tsakanin muminai da kafirai a yaƙin Badar, kuma muminai suka yi nasara akan kafirai, ya rabe tsakanin ƙarya da gaskiya, domin wato wanda zai ci gaba da dogewa akan kafircin sai ya ci gaba da dogewa bayan tsayuwar hujja, wanda zai ci gaba da aikata kafircin ya san yana yi ne bayan hujja ta gama tsayuwa a kansa, kar ya je wa Allah ya ce shi bai san kafirci ba kyau ba, saboda an riga an bayyana komai a fili ya bayyana. Da haka bai da wani uzuri, kafiri bai da wani uzuri a wajen Allah. Shi kuma wanda zai yi imani ya yi imani bayan bayyanar hujja, ta yadda zai kasance bai da wani abu na shakka ko kokwanto game da musulunci. Alwahidi, kamar yadda zo a cikin Tafsirul Wasit, yake cewa aksaru ahli ilmi ala anna al-murad bil halak huna al-kufru wad dalal. Yace yawa yawan malaman tafsiri ko malaman ilimi sun tafi akan cewa abin da ake nufi da halaka a nan da aka ce liyahlika, ana nufin kafirci da bata, kamar yadda Malam Gumi ya fassara. Wa bil hayat, abin da ake nufi da rayuwa da aka ce wa Yahya man hayya, ana nufin al-ihtida wa din, ana nufin shiryuwa da kuma addini. Sai zama ma'ana liyakfura man kafara ba'da hujjatin qamat alayhi faqata'at uzrahu wa yu'mina man amana ala misli zalik. Domin wanda zai kafirce ya kafirce bayan tsayuwar hujja, zama an katse masa hanzari. Shi yasa ba wanda zai shiga wuta face yana mai gamsuwa cewa ya cancanta ya shiga wuta, face sai ya gamsu cewa lallai ya cancanta ya shiga wuta sannan a sa shi. Ba wanda za a sa shi wuta yana tunanin an zalunce shi. Duk wanda za a sa wuta za a sa shi tare da gamsuwar cewa ya cancanta ya shiga wuta, saboda hujja ta gama tsayuwa a kansa ta ko'ina. Shi ma kuma wanda zai yi imani ya yi imani akan hujja, kamar da Allah ta'ala ce wa man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha kadhalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun. Yace shin wanda ya kasance matacce ne shi, ma'ana kafiri, nan maitan ana nufin maitul qalbi, wanda ya kasance mai matacciyar zuciya. Shin wannan da ya kasance mai matacciyar zuciya kafiri, haka ya kasance a da, fa ahyaynahu, sai muka raya shi. Alhayat a nan ana nufin iman, al-iman, hayatul iman kenan, muka raya shi rayuwa ta imani. Waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas, kuma muka sanya masa haske, haske na ilimi da yake tafiya da shi a cikin mutane. Kaman masaluhu, zai zamo kamar wani irinsa, fi zulumati, da yake cikin duhwai, laysa bi kharijin minha, wanda ba zai taba fita daga wannan duhwan ba, ba zai taba zama ɗaya da shi ba. A nan an ce maitan, a bankana maitan, in ka zo zaka ce wanda ya kasance matacce sai muka raya shi, amma abin da ake nufi da mutuwa a nan ana nufin mai kafirci, abin da ake nufi da rayuwa kuma ana nufin imani. Ashe ana faɗar wato hallaka ana nufin kafirci, ana kuma iya faɗar rayuwa ana nufin imani, domin imani da shi ne zukata suke rayuwa. Duk zuciyar da babu imani a cikinta to matacciya ce. Duk zuciyar da babu imani a cikinta, babu hasken wahayin Alkur'ani a cikinta, to matacciya ce, matacciyar zuciya ce. Rayayyar zuciya ita ce zuciyar da yake akwai imani da takawa da hasken Alkur'ani a cikinta. Wa inna Allaha la sami'un alim, Kuma lalle Allah tabbas mai ji ne masani. Ai wa inna Allah la sami'un li jami'il aswat, mai ji ne ga dukkanin saututtuka. Kowane irin nau'in sauti Allah yana jinsa. Za ku yi magana a lokaci guda, yanzu lokacin da nake tafsiri, wani ma can yana can yana yi a wani gurin, kuma duk Allah yana jin mu a lokaci guda. Idan kai ne mutum biyu suke magana ko uku, wannan yana yi, wannan yana yi, wannan yana yi, za ka iya jin su duka a lokaci guda? Zai za ka ce kai kai tsaya har wannan ya ƙare, dan ba ka iya jin su a lokaci guda. Amma shi Allah duka gaba ɗaya mu yi magana a lokaci guda, da yarurruka daban-daban, da jinsussuka daban-daban, kowa ya yi magana, sannan dabbobi su ma su kai kukansu zuwa ga Allah. Amma duk Allah yana jin sautin kowa, sauti ne na buƙata, ko sauti ne na ibada, ko sauti ne na wani sauti ne wanda yake na saban Allah, ko wani abu da ya kamata haka, Allah yana ji. Sautin wani baya hana Allah ya ji na wani. To yana daga cikin abin da Allah ya yi na sauraro zuwa gare ku, annahu sami'un li du'a'ikum, Allah mai ji ne zuwa ga addu'o'inku, wa tadarru'ikum wa istighasatikum bih, duk abin da kuke na addu'o'i Allah yana ji, kaskantar da kanku zuwa gare shi yana ji, neman agajinsa da kuke yi Allah yana ji. Zaka so ake musulmi ya dage da addu'a da kaskantar da kai ga Allah. In ya tashi neman buƙata ko agaji ya nema a wajen Allah. Allah mai ji ne. Wanda duk zaka kira to ba lallai ya zama yana jinka ba. Wanda duk zaka kira ko a gaban ka yake, kana iya kiransa bai ji ka ba a matsayinsa na ɗan adam. Mutum nawa ne ake magana a gabansa ba tare da ya san mai ake cewa ba, saboda hankalinsa yana wani waje. Mutum nawa ne zaka zo gaban shi sai ka ce eh bai kace maimaita, bai ji ba, saboda hankalinsa baya tare da kai. To gashi a taron da kai din ma amma kai magana bai balantana kuma yana wani waje, kai kana nan kana faɗuwa kana kiransa, wahalan banza kake yi. In ka tashi kira ka kira Allah, haka manzo Allah ya gaya wa sahabinsa, wa idza sa'alta fas'alillah, idan zaka yi roƙo ka roƙi Allah, wa idza sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi taimako ka nemi taimako daga wajen Allah. Daka Allah mai ji ne ga dukkan saututtuka, sannan kuma alimun ne bi kulli shay, masani ne game da dukkanin komai. Ya san abin da yake bayyane da abubuwan da suke ɓoye, ya san abin da yake gaibu ne da abin da yake sarari, ya san abin da bayansa suke aikatawa, ba abin da yake ɓoyuwa gare shi. Yana daga cikin abubuwa da Allah ya sani, ya san suwa suka cancanci nasara, suwa suka cancanci nasara, kafirai ko muminai, kafirai da suka kangare masa ko kuma muminai da suka kiyaye dokokinsa, masu gaskiya suka cancanci nasara ko masu ƙarya. Allah ya san waye cancanci nasara. A matsayinka na maƙaryaci wanda kake kan bata, kake kan ɓanna, kuma kake neman ka samu nasara, Allah baya tare da kai. In ka gama ka samu nasara to ta lalace, na wani ɗan lokaci ne, istidraji ne ake maka. Amma nasara ta har abada, nasara wadda take mai amfani, ita ce wadda Allah yake bayar da ita ga mutanen da suke kan gaskiya, mutanen da suke kan gaskiya ba kan bata ko zalunci ba. Sannan Allah ta'ala ya ce iz yurikahum Allahu fi manamika qalila.
إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور.
Allah ta'ala ya ce iz yurikahum Allahu fi manamika qalila ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إن الله أليم بذات الصدور. ما الله يجيك أنت دراهم يجي أذكر كما كتنا إذ يريكهم الله في منامك، wato iz ɗin nan zaka kaddara wato uzkur, ka tuna ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, iz yurikahum Allahu fi manamika, a yayin da Allah yake nuna maka su, wato yawan rundunar kafirai din, Allah yake nuna maka su a cikin baccinka, ai naumika, a cikin baccinka, qalilan, yake nuna maka cewa su ‘yan kaɗan ne. Fa akhbarta bihi ashabaka an fasarru, shi da sai ka bayyana wa sahabbanka wannan, suka yi farin ciki.
Walau arakahum kaseeran lafashiltum, inda ya nuna maka cewa su masu yawa ne, to da kun tarwatse, ay la jabintum, da kun tsorata, wala tanaza'tum, kuma da kun yi ja'in ja, ay ikhtalaftum, da kun yi jayayya fil amri, a cikin al'amari, amrul qital, da kun yi jayayya a cikin al'amarin yaƙi, wasu ce ayi, wasu ce kar ayi. Walakin Allah sallam, amma Allah sai ya kuɓutar da ku, ay sallamakum min al-fashli wat tanazu, Allah sai ya kuɓutar da ku daga tsoro da kuma ja'in ja. Innahu alimun bi dhati sudur, lalle shi Allah masani ne game da ma'abuciyar kiraza, ai bi ma fil qulub, Allah masani ne game da abin da yake cikin zakata. Anan Allah yana bayyana mana wani sashi, ko kuma Allah yana bayyana wani sashi na ni'imominsa ga masu imani da kuma dubaransa da ya shirya wadda take boyayya domin ba su nasara akan makiya. Allah ya ce iz yurikahum Allahu fi manamika qalila, ma'ana ka tuna a yayin da Allah yake nuna maka a cikin baccinka ya kai annabi Muhammad, yake nuna maka rundunar kafirai wanda suka fito yaƙin Badar cewa su ‘yan kaɗan ne. Ka ba wa sahabbanka labari game da abin da ka gani a cikin mafarki. Faqawiyat qulubuhum ala qitalil kafirin, da ka zukatansu suka samu ƙarfi domin yaƙar kafirai, tunda sun ji cewa ba su da yawa. Kenan faɗin Allah da ya ce iz yurikahum Allahu fi manamika qalila, sai Allah ya jingina nunawar zuwa ga kansa, ya ce iz yurikahum, a yayin da yake nuna maka su, ma'ana a yayin da Allah yake nuna maka su, domin mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ne, ma'ana madlul ɗinsa abin da yake nuni zuwa gare shi to wahayi ake masa. Mafarkin annabawa wahayi ne, da haka abin da annabi yake gani cikin mafarki kamar wahayi ake masa. Shi yasa Allah ya jingina nunawar a cikin mafarki ga kansa. Faɗinsa kuma ya ce yurikahum, sai kawo shi da fi'ili mudari, aka yi ta'biri da siga ta mudara'a, ma'ana yayin da yake nuna maka, ba a ce a yayin da ya nuna maka, ya nuna maka abu da ya wuce ne, amma yake nunawa, yake nunawa, kenan ana cikin nunawar. Aka kawo shi da siga ta mudara'a listihdari halatin ru'ya al'ajiba, domin lokacin da yake bayar da labarin abin da ya gani a baya sai zama kamar a yanzu ne ma yake ganin sa, a yanzu ne abin yake faruwa. Fakhruddin Razi yake cewa Mujahid bin Jabr rahimahullahu ta'ala wani babban tabi'i ne, yana daga cikin manya-manyan malaman tafsiri a cikin tabi'ai, almajirin Abdullahi dan Abbas, yake cewa ara Allahu nabiyya sallallahu alaihi wasallam kuffara Quraish fi manamihi qalila. Allah ya nuna wa annabi kafiran Quraishawa a cikin baccinsa, sai Allah ya nuna masa kafiran nan na Quraishawa ‘yan kaɗan ne. Fa akhbara bi zalika ashabahu, sai manzo Allah ya ba wa sahabbansa labari. Fa qalu, sai suka ce ru'yan nabiyyi haqqun, to mafarkin annabi gaskiya ne. Alqawmu qalil, mutanen ‘yan kaɗan ne. Fa sara zalika sababan li jur'atihim wa quwwati qulubihim, wannan sai zama shine sababin ƙarfin hali da suka samu da kuma ƙarfin zuciya da suka samu, saboda an nuna musu cewa ‘yan kaɗan ne. Faɗin Allah da ya ce izurikahum Allahu fi manamika qalila, wani zai iya tambaya ya ce ta yaya Allah zai nuna wa manzan Allah a cikin baccinsa ya nuna masa kafiran Qurayshawa su ‘yan kaɗan ne, alhali kuma da yawa ne, sannan kuma mafarkin annabawa gaskiya ne, abin da annabi ya gani a cikin mafarki gaskiya ne. To kuma ta yaya Allah zai nuna masa abin da ba haka yake a zahiri ba? A zahiri yawansu wato mushrikan suna da yawa, amma a mafarki sai aka nuna masa su cewa ‘yan kaɗan ne. To abin da yake mai yawa a nuna maka shi ɗan kaɗan ne, kaga wannan kamar wani abu ne wanda yake saɓanin yadda abin yake. To ta yaya zai halatta ga Allah ya aikata haka? Arrazi ya ce idan wani ya tambaya akan haka za mu ce masa abu na farko da ake so ka sani, shi Allah yana aikata abin da ya so. Kai ba kamar kai ba ne da aka sa maka doka, kai ne kake da doka, i kaza bari kaza, in ka yi kaza a ce dan me kai. Shi Allah ba wanda ya sai taka masa burki, shi fa'alul lima yuridu ne. Ka san wannan tukunna, ka fara sanin wannan. An gane ko? Shi Allah wato mai aikata abin da ya so ne, yaf'alu ma yasha wa yahkumu ma yurid, yana hukunta abin da ya nufi. Sana abu na biyu, Yace la'allahu subhanahu arahu al-ba'd duna al-ba'd, mai wa Allah ya nuna masa wa'insu ne ba tare da ya nuna masa sauran ba. An gane, ta'iwa ya nuna masa wasu daga cikin rundunar, bai nuna masa wa'insu ba. Sai manzo Allah ya yi tsammani, fa hakama ar-rasulu ala ulaika alladhina ra'ahum bi annahum qalilun. Sai manzo Allah ya yi hukunci akan wanda ya gani cewa ya gansu yan kaɗan ne, ashe akwai wasu da bai gani ba. An gane, sai zuwa wanda aka nuna masa yan kaɗan ne, akwai waɗansu da bai gani ba. Yace kuma wa yajuzu an yakuna al-murad bil qilla, kuma yana halatta ya zama abin da ake nufi da kankantar su ba kankantar adadi ake nufi ba, ana nufin ad-da'f wa hawanu sha'n, ana nufin raunin su da kuma wato kasancewar sha'anin su sha'ani ne mai rauni. Ma'ana ana nufin annal mushrikin wa in kanu fi haqiqatihim yuqaribuna al-alf, duk da bisa ga haƙiƙa yawan su yayi kusa kai 1000 ko kuma fiye da 1000, ma'ana yawan su ya linka na musulmai gida uku, illa annahum la quwwata lahum wala wazn, sai dai su ba su da wani ƙarfi, ba su da wani nauyi. Kamar a kawo buhun suminti ne a ajiye gefe, a kawo buhun dusa a ajiye gefe, sai ka gansu kuma girman su ɗaya, wanne ya fi nauyi? Aka buhun suminti ya fi nauyi. Sai ya zama wato adadin ba ta fuskar yawa aka kalle shi ba, an kalle shi ne ta fuskar nauyi da ƙarfi. Da haka su adadinsu adadi ne wato mai yawa, amma ta fuskar wadatarwa su ‘yan kaɗan ne. Ta fuskar wato in an auna nauyinsu a ma'araka a filin yaƙi, za ka ga ba su da wani nauyi, ba su da wani ƙarfi. Me yasa? Saboda ba sa tare da imani. Li'annahum yanqusuhum al-imanu sahih alladhi yuqawwi al-qulub. Imani ingantacce da yake ƙarfafa zakata ba sa tare da wannan, domin imani shine yake ƙarfafa zakata, imani shine yake tunzara mai shi zuwa ga fuskantar abokin gaba domin samun nasara, domin kuma samun yardan Allah. Zai tunkari abokin gaba ya yaƙe shi don ya yi nasara, addinin Allah ya yi nasara, ko kuma a kashe shi ya samu yardan Allah. Imani ne ke tunzura mutum ya samu wannan jarintar. To su kuma ba sa tare da wannan imanin da zai tunzura su, sai zama komai yawan su yawa ne na fanko, hu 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 ne, yawan hu hu lahu ne. Shi yasa sai aka auna shi a matsayin ba wani abu ba ne ba. An fahimta? To wannan duka shi ne abin da malamai suka faɗa. Dangance kuma da cewa mafarkin manzo Allah gaskiya ne, to ya aka yi ya ga abin da ba haka yake ba? Suka ce a abin da manzo Allah ya gani ai shine ya bayyana a zahiri. Mafarkin manzo Allah gaskiya ne, kuma fassarar mafarkin ma haka ya tabbata. An gane? Domin wato Allah ya kankantar da kowace tawaga a idan ɗayar lokacin kuma da suka ga juna a zahiri. Gashi na aya ta gaba za ta zo ta yi bayani. Allah sai ya mayar da su rundunar kafiran kaɗan a idan musulmi, kamar yadda manzo Allah ya bayani mafarkin da ya yi, da suka zo kuma a zahiri haka suka gani, ba su ga saɓanin abin da manzo Allah ya gaya musu. Mun gane abin nan da manzo Allah ya gaya musu cewa ‘yan kaɗan ne, da suka zo suka tunkare su suka gansu, su musulman sai suka ga kafiran ‘yan kaɗan ne, haka a idan su haka suka gani. Su ma kuma kafiran sai suke ganin musulman ‘yan kaɗan ne. Aya ta gaba za ta zo ta yi bayani akan wannan. To kaga ashe mafarkin manzon Allah gaskiya ne, bai canza daga kasancewarsa gaskiya ba, domin abin da ya gani a mafarkin kuma shine ya bayyana a zahiri. Da haka dai babu wani iskali a cikin wannan. Allah ya ce walau arakahum kasiran la fashiltum wa la tanaza'tum fil amri walakin Allah sallam. Inda Allah ya nuna maka su da yawa ne kuma ka bawa musulmai labarin yawan su, to da sun tsorata, da kuma sun wato da sun tsorata, da kuma sun yi saɓani a wajen yaƙar kafiran, mu yaƙe su ko kar mu yaƙe su. A yayin da manzo Allah ya kasance shi an tsare janibinsa, ma'sumi ne, shi yasa ba a jingina masa ba. Sai aka ce la fashiltum, da ku mu'minai kun tarwatse, da kun tsorata, ba a jingina tsoratarwa zuwa ga manzo Allah ba, dan shi Allah ya kare shi zuwa ga wannan. Sai ce walakin Allah sallam, sai dai Allah ya kuɓutar da su. Walakin Allah sallam, sai dai Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da su daga wannan tsoratar, ya kuma kuɓutar da su daga ja'in ja. Ay sallama almuslimina min al-fashli wat tanazu, ta dalilin abin da aka nuna masa a cikin mafarki cewa ai kafiran yan kaɗan ne, zakatansu suka samu ƙarfin gwiwa, da haka sai suka kuɓuta daga tsorata da kuma jayayya. To wannan walakin Allah sallam, in mun zo daga nan za mu tashi saboda lokacin Awa ɗaya ne kuma ya cika, haka za mu tsaya daga nan. In mun zo darasi mai zuwa, insha Allah za mu tashi inda muka tsaya. Magana ne akan yaƙi, insha Allah sai mun wuce sannan ku ci gaba da samun sauran bayanai. Qur'ani haka yake, in ya kawo wannan ɓangaren sai a wuce kuma a shiga wani ɓangare. Haka yanzu dai muna magana akan yaƙin Badar, kuma yayi daidai da zamanin da muke ciki na yaƙin kwatar yanci. Haka karatun yayi daidai da lokacin da muke ciki. Kenan sanin hukunce-hukuncen yaƙi da sanin hukunce-hukuncen da dokokin yaƙi abu ne mai kyau ga musulmi, saboda koda ta kama ka san wani irin mataki ya kamata ka ɗauka. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Akwai tambaya.